Dr. Aminu Sufi Sokoto da kuma Algulamul Mahu, shine Young Sheikh nan Zaria, game da abin da ya faru a wurin taron Maulidin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. A ganina ni mai ɓarota, ɓangaren guda biyu sun yi kuskure, akwai inda suka yi daidai ga baki ɗayansu, akwai kuma inda suka yi kuskure. Kuma insha Allahu rabbi za mu isar da saƙo zuwa ga Young Sheikh, inda ya daidai za mu faɗa, inda ya kuskure za mu faɗa. Za mu isar da saƙo zuwa ga Dr. Aminu Sufi Sokoto, shi ma inda ya daidai za mu faɗa, inda ya kuskure za mu faɗa domin a gyara. Wannan tafiya ana yin ta ne don Allah, don manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Bari mu barku da bidiyon ku saurara.
Wanda amma a yanzu za ka ga wasu 'yan ɗariƙa ne kuma 'yan Tijjaniya, 'yan faida, amma za ka ga cewa suna ba sa riko da wannan hablillah ɗin. Ma'ana suna ganin bambanci tsakanin waɗanda suke da matsala da su a cikin furo. Domin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an, al'amari ne wanda Maulana Sheikh Ibrahim da suke yi. Wanda ko waɗanda yanzu su suna ganin ba za su iya kai ma waɗanda ba gidansu ɗaya ko su ji abin da suke cewa ba, ko su kai musu ziyara, ko su tsaya su fita kansu ba, saboda sun samu matsala a furo. Amma mun duba za mu ga abin da ya haɗa mu, usul ɗinmu ya fi abin da ya raba mu ƙarfi. Domin usul ɗinmu abin da ya haɗa mu shine kalmar la ilaha illallah. Kuma da 'yan izala da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa kowa ya da wannan kalma ta la ilaha illallah. Amma furu ɗinmu su ne akwai matsala, kowa da nashi fahimta. Da za a yi yaƙi da misali da 'yan ɗariƙa da 'yan izala duka za a taru ne a yaƙi domin a ɗaukaka kalmar Allah. Amma an shigo gida sai a musu nasiha, ce to ku da kuke kaza ba daidai ba ne. To amma ba shi zai hana mu ji gaskiya a bakin su ba, domin gaskiya ana jin ta a bakin kowa.
To alhamdulillah ‘yan uwa, wannan saƙo ne zuwa ga duniya gabaki ɗaya. Wannan halara tamu halara ce ta adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ko baka son mutum ka mai adalci, adalci shine yafi kusa da tsoron Allah. A bisa mahanganmu da fahimtar mu, inda Young Sheikh yayi gaskiya za mu faɗa gaskiyarsa, duk da yaro ne, wasu abubuwan sai an ce mai ga yadda za ka yi. To ta wannan ɓangaren in ya zamanta cewa umarni aka bashi ba za mu ga laifinsa ba, tunda yana da iyaye, yana da magabata. In an je wuri kaza ka yi magana akan abu kaza. Tunda mu lokacin da mahaifiyarsa ta yi wafati mun je mun ziyarce shi har gida, muna ganin yadda ake directing nashi, za a iya cewa yi kaza ko bar kaza. Kuma babu kokwanto cewa wani yaron ɗan baiwa ne. Duk wanda yake tunanin ko tsara mai karatun ake yi ko abin da ya kama da haka, yana ruɗan kansa ne. Wallahi yaron nan wani irin baiwa ce daga Allah, domin yadda yake magana da Hausa haka yake magana da Turanci. A take duk topic da aka bashi da Turanci zai yi. Sannan yadda yake magana da Hausa haka yake magana da Larabci. A take duk topic da aka bashi zai yi. Wannan wata baiwa ce daga Allah. Duk wanda ya ja ma ya ja da Allah ne. Zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu zul fadlil azim. Kuma idan kana da hankali, ko ɗan da ka haifa a cikin ka ne, idan Allah ya bashi baiwa ka bi kawai, domin Allah ke bayarwa, shi ke zaɓa kuma ya bayar. To alhamdulillah, yau Sheikh, abin da nake so in isar zuwa gare ka shine a game da bayanin da kai, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, wannan daidai ne. Wallahi babu abin da muke muradi irin haɗin kai, irin zaman lafiya. Yan izala su daina zagin yan ɗariƙa, yan ɗariƙa su daina zagin yan izala. Kai ba ma wa'annan ba, kiristoci ma, mu zauna da junan mu lafiya. Wannan abu ne mai kyau, wannan abu ne mai kyau. Eh, kayi abu mai kyau Young Sheikh. Kuma a faɗin da kai a cikin usul namu akwai inda muka haɗu, sannan a furu kuma mun rabu ta waɗansu abubuwa. Haka ne, haka ne, wannan maganan gaskiya ne. Sannan Young Sheikh, ka yi magana akan ziyaran wanda ba ɗan ɗariƙa ba, ka kawo Shehu Ibrahim ya je ya ziyarci wani, wannan duk daidai ne, babu laifi ɗan ɗariƙa ya ziyarci ɗan izala, amma da sharaɗi fa, ɗan izalan da baya zagin annabi, ɗan izalan da baya zagin Shehu Tijjani, ɗan izalan da baya zagin Shehu Ibrahim. Duk ɗan izalan da ka san yana fitowa ya zagi Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, to wannan ba mutumin da za a je a ziyarta ba ne.
Ko ɗariƙar Shehu Tijjani da ta yadda ka je ka ziyarci wani waliyi, amma in dai ba da niyyar neman madadi ba, in kana ɗariƙar Tijjaniya to ba a zuwa a je a ziyarci wani waliyi, ba ma wai ordinary mutum ba, waliyi fa, bi niyyatil istimdadi, da niyyan gayar neman madadi. Sai mai Shamsiyatul Ikhwan ya ce gairal anbiya'i was sahabi, banda annabawa da sahabbai, su ba a su zaka iya zuwa ka ziyarce su da niyyar neman madadi. Yanzu misali idan aka sama ɗan izala irin su Daurawa, kaga wannan baya zagin yan Tijjaniya, baya zagin yan Shi'a, baya zagin kowa. Wannan kaje ka ziyarce shi ziyara ba da niyyar neman madadi ba, ko ka je neman wani karatu a wurin shi, babu laifi. Dan izala zai iya karatu wajen ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa zai iya karatu wajen yan izala, kuma ana yi a jami'o'in mu akwai yan izala, akwai yan ɗariƙa, kuma akwai ɗalibai yan izala, akwai ɗalibai yan ɗariƙa. Yan ɗariƙa na koyar da yan izala, yan izala na koyar da yan ɗariƙa. Wannan babu laifi. A nan muna tare da kai 100% Yaushe, babu laifi irin su Daurawa in ka je ka ziyarce su. Misali kuma daman a cikin malaman da ka ziyarta muna maka kyakkyawan zato, shi yasa ma ban fito mun yi raddi a gare ka ba, domin ba ruwanmu da girman ka, ba ruwanmu da kankancin ka. In dai za ka saki layi to za mu zo mu yi maka raddi. To mun ga malaman da ka je ka ziyarta ko da na izalin ne, ba masu kaurara halci akan mu ba ne, ba masu kaurara halci akan manzon Allah ba ne. Dalili kenan muka ga wannan babu laifi. Babu laifi mutum ya je ziyarci kowa, har ma wanda ba musulmi ba, haka ne. Fagadartu audani wa ahali wa usrati, baitin da ka kawo na jiwani, haka Shehu Ibrahim ya ce, na bar ƙasata, wa ahali na bar iyalaina, wa usrati na bar dangina, a jubul fala ina keta dazuzzuka, lam ashku qaddu ban kai kuka ba, kalala gajiya, ko so ɗaya ban taɓa cewa na gaji ba. Bi kaulaka ɗauran, wani lokaci a kaulaha ne, au biyofin, a wani lokaci kuma har a airport ma Shehu Ibrahim na ziyartan, ma'ana yana tara waɗanda ba musulmai ba, yana musu tallan addinin musulunci. Eh, bi barisa daral fasiki na kusala, Shehu Ibrahim ya je har garin Faransa. Eh, na ma ƙara maka wannan baitin, har Faransa Shehu Ibrahim ya je, kuma ba ma musulmai ba ne, ya je kai musu ziyara kuma ya tallan addinin musulunci, ya tallan addini. To kai ma yaushe cikin ziyarar nan naka, to ya zama in ka je ziyaran Wabiyawa ne to ka musu tallan faila. Idan ba ku manta ba, sanda muka je Madina, sanda muka je Makka umra kwanan nan, wallahi mun tafi har jami'ar Madina, ba ma tsoron kowa, ko ba da wasa ko da izgini, a'a da gaske muke yi. Duk wanda muka shiga sai mun ce mai ji ina ka bi faidati Sheikh Ibrahim Inyas, mun zo muku da faila. To idan ka je wajen Wahabiyawan ba manufa ka ziyarce su da niyyar neman wani abu, a'a kai ka ba su madadin, kai ka ba su wani abu. Mu duk malamin da ka je suka ce to a matsayina na wanda Allah ya kowa ya ga yin ya san baiwa ce daga Allah, wallahi sai dai mahassadi. Kowa ya ga yin wallahi in ka zo shi ka san karatun nan baiwa ne, kuma yaro ne, ba wai jikin shi ba ne haka, yaro ne, dan har yanzu bai gama cika shekara 12 ba, yaro ne, yaro ne, baiwa Allah ya yi ta a tattare da yaron. To amma yau shi abin da muke so mu baka, idan ka ziyarci irin wa'annan to ka dan kai musu talla, haka ake yi. Ba wai ka ziyarce su kawai saboda a ganka tare da su, ka ziyarci shehu bani ko ka ziyarci malam wani ko abin da ya kama da haka ba, a'a a ganka tare da su. Ya daga cikin dalilin da yasa da muka je Abuja Maulidi, mun je saboda shauni, ko filin ma ban shiga ba. Da na zo bakin filin ina mota na, na gama na koma masauki na, kawai na riga na yi maulidi na dawo, ko shiga ban yau, ballantana in tafi sama, ballantana in je wajen ma da ake gabatarwa. Mun dawo saboda mun yi saboda Allah, mun yi saboda shehu. Saboda haka lallai ilalla Shehu Ibrahim Allah ya kara masa yadda ya tashi ya je wajen Imamu Khumaini. In ana maganan aƙida kuma, amma Shehu Ibrahim da ya je Iran, abin da ya kai shi ya je ne ya ziyarci Imamu Husaini. Bayan ya ziyarci shine ainihin nukuda ta farko. Ba ya tashi ya je wajen Khumaini ba ne haka kawai dan ya ziyarci Khumaini Sudan, a'a ya je dan mai gidan Khumaini ne. Waye Imamu Husaini da Imamu Ali? Eh, zaka ji Maulana Shehu Ibrahim yana cewa da Karbala zurtul Husaina tawassulan liwalidihi arda min Allah daliba. Yace la da Karbala, har Karbala naje, zurtul Husaina, na ziyarci Husaini, tawassulan na yi tawassuli da shi, liwalidihi arda, haka mahaifinsa wanda Allah ya fi yarda da shi, min Allah daliba. To haka Shehu Ibrahim ya tashi ya je ya ziyarci har Papa Roma. Har Papa Roma, wannan Papa Roma da kuka sani ba ma musulmi ba ne, wannan muna tare da kai yau babu laifi. Amma Shehu Ibrahim me yake kai shi? Yana ziyartar su ne don ya ba su addinin musulunci waɗanda ba musulmai ba, waɗanda kuma musulman ne ya ba su faila. Shehu Ibrahim ba yadda bai yi da Khumaini ba, ya zama ɗan failar Shehu Tijjani, ya zama ɗan failar Shehu Ibrahim, ya zama ɗan Tijjaniya. Khumaini ya ce a bashi a shi a shi.
Kaga ya kai mai wani abu ne. To kai ma in zaka ziyarci wa'annan mutanen, ka rinka kai musu wani abu. Ya kai musu faila. Ya kai musu faila tunda sun san Allah ya maka baiwa kuma Allah ya baka cikin ɗariƙar Shehu Tijjani, ka kai musu faila. Ka kai musu faila. Sannan Shehu Ibrahim ya ziyarci irin su Yakubu Gowon. Yakubu Gowon har yanzu yana nan a raye. Eh, bai musulunta ba kuma ba musulmi ba ne har yanzu. Amma saboda ƙaunar shi da Shehu Ibrahim ya yi faɗa ya sa ma ɗan suna Ibrahim. Ya sa ma ɗansa suna menene? Ibrahim. To saboda haka babu laifi dan Yanshak ya je ya ziyarci ƴan izala wahabiyawa, amma waɗanda ba sa cin mutuncin Shehu Tijjani. Amma in dai ba wahabi mai cin mutuncin Shehu Tijjani ne, kar ka sake Yanshak ka je ka ziyarci shi, ba abin da zaka samu a wurin shi. Ka tsaya a ɗariƙar nan ta ishe ka, ka tsaya a failan nan ta ishe ka, ba sai ka yi biye biye ba, ka tsaya inda kake, duk abin da kake nema Allah zai maka, alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Sannan abin da nake so in faɗa kusa da na ƙarshe akan ka Yanshak shine inda kai kuskure kuma li kulli maqamin maqalu. Yau wannan zancen inda a shafin ka tsaya kai, babu wanda zai zo ya ta maganganu a kanka. Li kulli maqamin maqalun, kowane wuri akwai irin maganganun da ake yi, kowane wuri akwai irin maganar da ake yi. Da ka je maulidi Shehu, to tsaya ka ba da tarihin Shehu Ibrahim, tunda an gabatar da kai, an girmama ka, an karrama ka har a filin maulidi, har a filin maulidi an me an gabatar da kai, muna kallo, har a filin maulidi an gabatar da kai. Da ka je tunda maulidi ne Shehu Ibrahim, tsaya ka yi bayani iyakan abin da ka sani akan Shehu Ibrahim, shikenan ka wuce wurin. Shi kuma zancen haɗin kai, muna son haɗin kai, eh, muna so duniya a dawo a haɗa kai. Ya ga cikin abubuwan da yanzu Ahmad Dan Gumi yake ƙoƙari a haɗa kai, a haɗa kai, ake ta samun takaddama, kaga irin challenge ɗin da yake samu. To ko da zaka kira a haɗa kai a bar wata ƙungiyanci, to a wannan wurin to ka yi da hikima, ka yi shi da hikima, tunda ka san akwai ƴan ƙunan baƙin wake na Shehu Ibrahim wanda in ka faɗa maganan ba za ta yi musu daɗi ba. Amma a haƙiƙa maganan haɗin kai muna buƙata. Mu kanmu da muke fitowa muke raddi wa wahabiyawa ƴan izala, ba muna yi ne saboda son zuciya ba, saboda ba yanda za a yi ɗan halak a fito a ci mutuncin iyayen shi, a zage uwar shi, a zage uban shi, sannan kuma yana da abin karewa ya koma gefe ya shiru. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To saboda haka lallai lallai in za ka yi magana Yanshek, ka rinka da kuma iyayen Yanshek wanda suke tafiya tare da shi, in zai yi magana a rinka duba irin mutanen da suke wurin. Kallimin nasa ala qadri uqulihim, ima mutane magana a bisa gwargwadon hankalinsu, sai ka faɗa abin da za ka faɗa. Da saboda haka zan ci gaba da sa muku ainihin bidiyon nan mu ƙarasa maganganun Yanshek, sannan mu shiga maganganun Malam Dr. Aminu Sufi Sokoto, mu faɗa shi ma inda yayi daidai, sannan mu faɗa inda ya kuskure. Shi ma Dr. Aminu Sufi, shi wannan wanda ya tsaye da Yanshek, shi ne Dr. Aminu Sufi, ɗan Sokoto ne, kuma yana ɗaya daga cikin kwamitin tsara maulidi na Shehu Ibrahim. Za mu faɗa inda ya daidai, za mu faɗa kuma inda ya kuskure, domin la ahada yakalu min al-qata'i illa rasul, babu wanda ya kuɓuta daga kuskure in ba manzon Allah ba. Kullu bani adama qata'un, duk dan adam mai kuskure ne. Wa khairul qata'ina at-tawwabuna, amma bi alkhairin masu kuskure su ne wanda suke tuba. Sannan muna nan mu forward Yanshek yaron nan, wallahi ba za mu karyan mai da gwiwa ba. Wallahi mun gode ma Allah da Allah ya shi a cikin mu, ba za mu karyan ma da yaron nan gwiwa ba. Idan ba mu ƙarfafa yaron nan ba, to ba za mu karyan mai da gwiwa ba. Muna nan wallahi alazim muna tare da shi Yanshek kuma 100%, muna tare da shi 100% insha Allah rabbi. Inda ya je dai za mu gaya mai, domin kanin mu ne, yaron mu ne, dan mu ne. Domin ko ni na haife Yanshek, na haife shi, domin 'yata ta farko shekara 14 ne take da shi zuwa 15, shi ko bai wuce 11 ba, na haife shi, ɗana ne. To ba ko zan so in ga abin da zai cutar min da ɗana ba, kuma ɗan gari na, ɗan ƙasata. Dole abin da za mu encouragement nashi shi za mu yi, ba za mu yi abin da za mu kuma ainihin sashi yau ƙasa ba, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka lallai ilalla a zan samu ku ci gaba da jin bayanan insha Allah rabbi, domin ina ta samun kira, ba za ka ce komai akan maganar Yanshek ba, ba za ka ce komai akan maganar Yanshek ba. Na ce zan ci, ai na ga abin da aka yi, na ga abin da ya faru, wasu abubuwan mun ji daɗi, wasu abubuwan kuma mu ji daɗin su ba. Bari sanya muku bidiyon ku ci gaba da ji.
Ɗan ɗariƙa, ɗan izala da akan kama kowa ziyara, domin Maulana a Sheikh Ibrahim Niyas, in mun duba radiyallahu ta'ala anhu, to shi har wanda ba ma musulmai ba, musulma haɗa usul tare ba, ina kai musu ziyara. Ya ce wa gadar ta audani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qaddu kalala. Yes. Ya bar iyalai da gidan shi da komai nashi, ya tafi garurukan ƙasa. To da ya fita gurin ƴan izala yake zuwa yana musu nasiha ko ina wurin kafirai wanda ba su ma yarda da musulunci ba, amma yana kai musu ziyara. To ina ga wayanda addinin mu ɗaya, kalmar mu ɗaya, kalmar mu la Illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma
Amma nan muna zaune ne ƙarƙashin jagorancin shehananmu waɗanda su suka shayar da mu, sannan kuma muna tafiya ne ala basira ce, muna tafiya ne babu waiwaye, saboda mu almajiran Shehana Ibrahim da Kaura ne. Kamar an ba da
Da rauni, ɗalibi ne har yanzu. A ɓangaren nahawu yana da rauni sosai. Ba wai malami ba ne za a ce irin wani bunƙasantaccen malami, amma dai ɗan baiwa ne a shekarun shi, ilimin da Allah ya bashi. Wallahi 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 yau shek, alhamdulillah, mu gode ma Allah. Amma har yanzu akwai ɓangarori da dama da ake buƙata a ƙarfafa mai gwiwa. To Dr. Aminu Sokoto, idan ba mu ƙarfafa ma yaron nan gwiwa, bai kamata ko mu dankwafe shi ba, bai kamata mu dankwafe shi ba. Saboda haka ba an gabatar da Young Sheikh dan ya ma shehunnai wa'azi ba ne, an gabatar da Young Sheikh ne saboda shehunnai su mai addu'a, su ga abin da suka dasa. Ya Shehu Ibrahim ta salamun ala garsi go wa biri arisi, amincin Allah ya tabbata a bisa rijiyar garsu da kuma rijiyar arisu. Wasu ma suka ce ai duk abin da Shehu Ibrahim, duk ɗaliban Shehu Ibrahim su ma garsi ne, garsin shehu ne, da she ne na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. An fahimta ko? To saboda haka yana cewa wa fila rijalun sabiquna wa inda na a'immatu ilmin salihu da takarruma, a cikin mu akwai wanda suka riga kowa zuwa wurin halaran manzon Allah. Wa inda na a'immatu ilimin, a cikin mu ne akwai shugabannin ilimi. Yanzu kamar yan dan shekara 11 Allah ya bashi wannan baiwan da ilimin da wani dan shekara 40 ma bai samu ba. Haka sai a gode ma Allah, ko ba haka ba? To saboda haka kai, da dukkan girmamawa, Dr. Aminu Sufi Sokoto, ba an aje Young Sheikh ba ne dan ya tsaya yana ma shehunne wa'azi, an aje Young Sheikh ne dan yayi magana a gaban shehunne su sami albarka. Kuma ba inda ya zamanta cewa ya zama haramun ne yaro ƙarami in Allah ya mai baiwa ya tsaya a gaban manya ya musu wa'azi, babu haramci. A Qur'ani ga annabawa nan tun suna ƴan ƙanana, tun suna ƙanana suke ma al'umman, suke ma iyayensu wa'azi ko? Ga kamar Annabi Ibrahim tun yana ɗan ƙarami, tun kan a aiko shi annabta, ko ba haka ba? Ya yi ma baban shi wa'azi kuma yana ɗan ƙarami ba tare da ya girma ba. To saboda haka wannan babu laifi akan wannan magana da kai, Dr. Aminu Sufi Sokoto, wannan magana da kai akan Young Sheikh bata inganta ba, kuma tsakani da Allah ya kamata mu ƙarfafa ma yaron nan ne ba mu don ƙofar da shi ba. Na'am.
Shayar suka zaci nasu ne, suka yi ta tallansa, suka yi ta tallansa, suka yi ta tallansa. Da suka zo suka gano yana ɗauke da abin da ba shi ne manufansu ba, sai suka yi masa da shi. Eh mana, saboda haka yanzu masu yawo da yaushe su san inda za su kai yaushe. Nan ba yaushe ba ta ce ko old sai ya tafi a hankali don waɗannan gobaran almajiran Shehu Ibrahim da Kaula. Billahi lazi. Ko mu da kuke jin muna magana a gaban su, izini suka bayar. Suka harare ka, wallahi sai gidan likita.
To, Dr. Aminu Sokoto, a wannan magana ta haka akwai kuskure. Masu yawo da Young Sheikh sai san inda za su kai Young Sheikh. In ba a kawo Young Sheikh wurin Maulidi Shehu Ibrahim ba, ina za a kai shi? Dan dariƙa ne, dan faila, dan asali. Ka je gidansu ka gani Zazzau, ana maganar Zazzau magana ta ƙare. Ana maganar san annabi, in ana maganar ilimi, duk arewa ba inda ya kai Zazzau, ko Sokoton ba ta kai Zazzau ba. Ka je ka gani har gobe, wallahi ilimi bai rushe ba a Zaria. In ba a kai Young Sheikh irin wannan wurin ba, ina za a kai shi? Sannan zancen wai shehunnai in suka harare shi sai gadon asibiti, ba wani wanda zai harare shi wallahi tallahi cikin shi wanda kake magana wai sai gadon asibiti, wallahi wannan magana labari ce, ta tsuniya ce. Akan me? Idan ba mu ƙarfafa ma yaron nan in ba gwiwa, bai kamata mu ainihin dan kwafe shi ba. Wannan magana ce. Sannan ba da izinin shehunan aka gabatar da shi ba. Wai mu yan dariƙa ba mu da kishi a cikin mu, in muka samu ƙanana suna nema su ɗaga buri a dankwafe su. Haba Dr. Aminu Sokoto, in ɗanka ne wallahi ba za ka faɗa haka ba. Idan aka samu wannan yaron a Sokoto ko kuma ɗanka ne, wallahi a gidanka ba za ka faɗa haka ba, wallahi ba za ka faɗa haka ba. To saboda haka babu, muna ƙarfafa mai yanshe gwiwa, babu wani wanda zai harare shi wallahi tallahi ya dan kwafe. Kuma na rantse da Allah ina da tabbacin cewa Dr. Aminu Sokoto, kai da kai wannan abun, wallahi a wurin akwai wanda wallahi ba su daɗin abin da kai ba. Ga duniya tana ta Allah wadai da abin da kai. A cikin kalaman Shehu, a cikin kalaman Young Sheikh, a matsayin mu a wurin gama gari, Akwai wanda za su ga duk kalaman daidai ne, amma mu a cikin kalaman shi mun gano daidai, mun gano kuskure, ko mun gaya mai kuma zai ji kuma zai gyara. Malaman shi da iyayen shi za su ji kuma za a gyara. Eh, amma a cikin kalamanka Dr. Aminu Sokoto Sufi ba gaskiya a ciki. Shine maganan gaskiya, shine maganan gaskiya a ciki. Yawa, yadda in za ka yi magana baka san me za a mayar maka ba, baka sani ba, baka san me za a mayar maka ba. Ka kawo dalili da cewa ɗan ƙaramin yaro ba zai tsayawa ya ma manya ainihin wa'azi ba. Ni yanzu ban kawo maka aya ko ɗaya ba, amma ka kawo dalili. Wallahi baka da dalili, Dr. Aminu Sufi, baka da dalili, baka da dalili, baka da dalili, baka da dalili. Saboda haka a nan wajen wannan maganan kuskure ne. Sannan da kake maganan cewa in dai ku kuke jagoranci, it means ba za a sake ba, ma'ana ba za a ƙara gabatar da shi ba. Wannan ma akwai wata magana a ciki, akwai magana a cikin wannan. In dai ku kuke jagorancin nan ba za a sake irin wannan ba. To nan ma akwai wani abu ya fito a cikin nan, wani abu ya fito a cikin nan. A matsayinka na ɗan ɗariƙa, ɗan faila, mutum ya bar garin shi, ba kuɗi kuka bashi ba, su sa mai su taho dan Shehu Ibrahim. Sannan yanzu wannan kai encouragement nashi ko kai discouragement nashi? Kai discouragement nashi. To saboda haka yaushe kai ta zagayawa da kai, kai ta shiga ko ina. Haka Shehu Ibrahim bai zauna ba akan addini ba inda Shehu Ibrahim baya shiga. Mu ba za mu karya maka gwiwa ba wallahi, mu sai dai mu ƙarfafa maka gwiwa da bakinmu da aljihunmu da duk yadda za mu yi a duniya. Shine maganan gaskiya. Saboda haka zancen maganan haɗin kai, mu muna so a haɗa kai da 'yan izala da 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a, mu daina da kiristoci, duk mu zauna lafiya, mu zauna lafiya. In an zo kuma maganan aƙida addinin musulunci, da ɗan izala da ɗan ɗariƙa da ɗan shi'a, mu zo mu haɗa kai mu fuskanci abin da zai amfane mu a duniya. In mun je lahira Allah zai yi mana hisabi, Allah zai bambance na gaskiya. Amma mu zo da lafiya, ba daina cin mutuncin juna. Ko mu da muke raddin nan, wallahi wallahi ya zama dole ne, dole ne mu yi. Amma bacin haka mu zo mu koyar da al'umma addini ya fi mana komai. Da saboda haka zan sanya muku ƙarshen bidiyon ku ji, ba daɗewa za mu yi ba insha Allah.
Da izinin su muke tafiya, kuma ba dan wannan izinin nasu ba da ku ba haka za mu fito ba. Da izinin su muka fito. To yaushe za mu bari suna zaune a yi smuggling? Please take care of the word smuggling. A yi smuggling wani mutum ko yaro ya so, la ilaha illallah. Muna tafiya ne ala basirati, kuma mu ba makafi ba ne. Ga shi haka ku dubi su da kyau, ba su haifi makafi ba. Saboda haka an yi na farko, an yi na ƙarshe, matuƙan muna coordinating, ba a sake samun wannan kuskure da za a zo a sa shugabanni mu a gaba ana cewa ye wato da izalatu da ɗariƙa abu ɗaya ne, abu ɗaya ne, ba abu ɗaya ba ne. Wani irin da'awa ne wannan? Wani irin imani ne wannan? Kafarna bi da'awatul iman.
Inda nake tare da Dr. Aminu Sufi kawai a nan na ce da izala ɗariƙa ba ɗaya ba ce, a nan yaushe kayi kuskure. Ya mu da wahabiyawa masu zagin annabi ba sulhu. Nan ne kawai nake tare da kai Dr. Aminu Sufi. Eh, inda yaushe zaka ce da izala ɗariƙa ɗaya ne, to ba ɗaya ba ne. Saboda baka taɓa ji a wurin wa'azin 'yan izala na ƙasa suna kira da cewa da 'yan izala da 'yan ɗariƙa abu ɗaya ba ne a zo a haɗa kai, baka taɓa ji ba. Ba sa faɗa. A nan ina tare da Dr. Aminu Sufi, mu da wahabiyawa masu zagin annabi ba sulhu. Nan ina tare da shi, nan kaɗai nake tare, amma duk sauran mangane shi wallahi bana tare da shi, bana tare da shi. Kuma ba ruwan mu wallahi, duk wanda zai zo ya soki wani malami, ƙarami ne ko babba, wallahi za mu mai da martani. Ba ma neman komai a wurin kowa, ba ma zuwa kuma wurin kowa sai Allah. Yawwa, muna tare da gaskiya ne, duk inda gaskiya take muna tare da ita, ko ba haka ba? To saboda hakan nan muna kira ga mahukunta, lallai ilalla duk abin da za mu yi a rinƙa yi ana dubawa, a rinƙa yi ana dubawa, shine abin da za mu faɗa. Muna tare da shi Dr. Aminu Sufi a nan, dariƙa da izala ba ɗaya ba ne, musamman masu zagin annabi, masu zagin, masu cewa annabi mutum ne kaman kowa, masu zagin Sayyidina Ali, masu zagin Hassan da Husainu. Wannan mu da su ba ɗaya ba ne, mu da su ba sulhu. In suna neman sulhu su dawo su inganta aƙidar su. Nan ina tare da shi Dr. Aminu Sufi, amma a sauran maganganun shi kakab bana tare da shi.
A cikin maganin shi akwai abubuwa na rashin dattaku, akwai abubuwa na san rai, na son zuciya. Saƙon mai ɓarota zuwa ga 'yan uwa da kuma su waɗanda abin ya faru da su. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Kawai ya yago rashin hankali shi wani.